Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 13 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Hannun Kisna na ɗan rawa ta buɗe motar ƙofar ta fice da sauri tare da mai da ƙofar ta rufe. Ɗan jingina ta jikin mota har ta samu ta daidaita nutsuwarta kafin ta buɗe side ɗin da ta fito ta ɗau purse ɗinta da ta manta ba tare da ta dube shi ba ta ce ya fito su shiga. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Fitowar ya yi kamar yadda ta ce ya yi gaba tana bin shi a baya har cikin station ɗin. Dogon baƙin kakkauran ɗan sandan da ke kanta ya fito da sauri yana mata barka da zuwa, da polisawa kaɗan ne zaune ba su san fuskar Kisna ba, ko ba domin tsiyar da take ake kawo report ba ita ta sa a kama wani ba. Ba wanda ke cikin garin manya da zai ce bai san K&S Drinks ba, K&S Table Water, K&S Couture, K&S Textile da Furnitures. Kamfanonuwa dai na kayan abinci kala-kala da kayan sawa da sunanta ne a kai, don haka ta shahara, kowa ya san K&S, duk ita ce mamallakiyarsu a yanzu. Da sauri police ɗin ya raka ta har ofis ɗin DPO don jin ƙorafinta. Kai tsaye ta shiga ofis ɗin ba tare da ta buga ba ko neman izini. A fusace DPO ya miƙe don ganin wane shegen ne ya shigo masa ba tare da neman izini ba, sai ya arangama da Kisna. Da sauri ya washe baki yana mata maraba, ya ce, "Welcome Madam Kisna, zauna ga waje." Ya faɗa yana tura mata ɗaya daga cikin kujerun da ke gaban tebul ɗinsa. Ɗan ɓata fuska ta yi kafin kuma ta zauna tana ɗan sakin fuska. Da sallama Saraki da ke bayanta ya shigo, wanda DPO ne kaɗai ya amsa masa banda madam ɗin da ta yi kamar bata ji ba. Shi ma kujera DPO ya nuna masa wanda ke kusa da Kisna ya zauna. Gyara zama Kisna ta yi tana ɗora hannayenta a kan tebul ɗin DPO ta ce, "Na zo ganin shaiɗanin da ya nemi shiga hanyata ne kafin shekaran jiya." Da sauri DPO ya miƙe yana faɗin, "Bari a kawo shi, madam." Ficewa yana ba wa wani kurtu umarnin kawo Sagir wajensa. Da sauri kurtun ya amsa yana wucewa ciki inda aka rufe Sagir. Ɗaɗɗaure cikin sarƙa hannu da ƙafa aka fito da shi kamar wani gawurtaccen ɗan fashi ko makashin jama'a. Dan da ƙyar ma yake iya tafiya. Gaba ɗaya kamanninsa sun canja, kai baka ce Sagir ɗin ba ne. Haɗaɗɗen gaye mai ji da wanka. Karɓar sarƙar DPO ya yi iza ƙeyarsa cikin ofis ɗin. A wajen su Kisna ya dire shi. Jan kujerar ta baya yana jefawa Sagir mugun kallo. Lokacin da DPO ya gurfanar da shi gabanta, shiru ta yi tana bin shi da kallo. Kafin ta daddage ta sheƙa masa kyakkyawan marin da sai da ya hantsila saboda ƙarfinsa. Ƙafarta ta kai ta kuma shurinsa, ya yi baya ya bugu da bango. Hakan bai mata ba sai ta tashi ta bi shi tana duka da ƙafa. Faɗi kawai take, "Waye kai, waye kai?" Sosai baki da hancin Sagir suka fashe don ya daku da takalmin Kisna da ya kasance mai tsini sosai. Dukansa kawai take don duk ta tuno da ta tuno ƙazamin hannunsa da ya taɓa jikinta sai ta ji kamar ana hura mata wuta a zuciyarta. Ga kuma raunin da ya yi wa Surayya da take asibiti sanadin shi. DPO na zaune kan kujera ko a'a bai ce ba mata ba kan dukan da take wa Sagir ɗin ba. Wannan ƙa'ida ne, hakan ya saɓa wa doka. Sai ma aikinsa da ya ci gaba da yi hankalinsa kwance, kai ka ce baya wajen. Ji tai kawai ana "Dakata, na ce ki dakata." Tsayawa ta yi cak kamar wadda aka danna wa post alamar tsayuwa kafin hankali ta juyo ta dubi Saraki da ke tsaye a bayanta wanda shi ya daka mata tsawar. Kafe shi ta da ido kafin hankali ta girgiza kanta. "Baka san me wannan annamimin ya mun ba.
Shi ya sa kake cewa na tsaya? Da ka san abin da ya yi min da cewa ma za ka yi na ƙara mashi. Ya ce ko ma me haka dukan ya yi yawa, ba ki ga yana zubar da jini ba ne ko ba ki da zuciya a cikin ƙirjinki? Cikin ihun masifa ta shiga ba shi amsa don ranta ya kai maƙura wajen ɓaci cewa ta ƙyale Sagir da na cewa ta ƙyale Sagir da ya yi har yana wani faɗa mata ko ma dai me ya mata kamar ita lallai ma. Cikin masifa take cewa ban damu ba ko da jininsa gaba ɗaya zai ƙare, shashasha ne kuma ya cancanci fiye da haka. Har shi waye da zai kai hannu ya taɓa ni kuma ya yi ƙoƙarin yi min fyaɗe bayan ya saka min kayan maye a cikin abin sha na. Da ba don Surayya ba ba zai da ya ci nasara a kan abin da zai min. Yanzu ka fuskanta ba ka ga Surayya tana kwance a kan gadon asibiti ba saboda wannan baƙin ɗan iska ya yi ƙoƙarin ya kashe ta. Allah ne kawai ya ƙwace ta. Tun jiya fa take kwance, sannan kuma haka kake cewa na ƙyale shi, ta ya zan ƙyale wannan shaiɗanin? Bai kalle ta ba ya juya ga DPO da tuni shi ma ya miƙe tsaye yana rarraba ido tsakaninsu. A ransa yana ayyana, to wannan maybe ɗan uwanta ne ko saurayinta, don in dai ba haka ba, baya tunanin akwai wanda ya isa ya yi mata tsawa kamar haka kuma yana ba ta umarnin ta daina abin da yake. Cikin umarni yake cewa a ɗauke shi a kai shi asibiti domin baya cikin hayyacinsa. Da sauri DPO ya ƙarasa gaban Sagir da ke kwance ƙasa wanwar har lokacin hancinsa na fidda jini. Ya fara jansa kafin ya kira 'yan sanda. Ya kama masa suka ɗauke shi. Juyawa ya ga Kisna da ta kafe shi da idanu. Kallo ɗaya ya mata ya san ta kai maƙura gurin ɓacin rai. Kujerar ta da ta ture garin dukan Sagir ya jawo mata ya ce zauna. Banza ta yi masa don fa ta kai wuya. Ɗan shiru ya yi kafin ya ɗan rage kausasa muryar da ya yi ya sake faɗa mata zauna don Allah. Kamar ba za ta zauna ba sai kuma ta zauna tare da kau da kanta daga gare shi tana wuce. Zama ya kujerar da ya tashi shi ma. Magana ya fara yi mata a natse ya ce, ya yi ƙoƙarin yi miki fyaɗe saboda kin sa kayan da ba su dace ba? To shi kenan hakan ba komai ba ne. Kina rayuwarki yadda kike so, amma ba ki yi tunanin ya mutu ba saboda dukan da yake masa bayan akwai harbi a ƙafarsa ga kuma dukan da 'yan sanda suke masa. Ko ba kya tsoron ya mutu a hannunki? Ko ba ki san duka zunubansa za su koma kanki ba ne? Me yasa ba za ki kai shi kotu a yanke masa hukunci daidai da laifinsa ba? Eh, shaiɗani ne akan abin da ya yi yunƙurin yi miki, amma ki yafe mai. Kin san irin ladan da za ki samu idan kika yafe mai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yafe wani, Allah shi ma zai yafe mai. Ko kina tunanin ba ki da zunubai ne? Dukanmu 'yan adam ne muna yin zunubi, kuma duka muna son yafiyar Allah. Ko ke ba kya so ki kasance daga cikin wanda Allah zai yafewa? Ya ƙarase cikin sigar tambaya sosai ta ji jikinta ya yi sanyi da maganarsa. A hankali ta girgiza kanta alamun tana so. Ajiyar zuciya Saraki ya sauke a ɓoye ganin ta karɓi nasiharsa. To ki yafe mai, ki ƙyale shi da Allah. In har halinsa ne hakan kuma bai tuba ba, sai ki ga Allah ya hukunta shi ta hanyar da yake so. Kuma a hannun wasu, za ki yafe mai? Na yafe masa, ta faɗa a hankali. Tana fatan ita ma Allah ya yafe mata. Sosai ya ji daɗin yadda ba ta da taurin kai sosai. Ya yi fatan Allah ya shirye ta. Don ya fara yadda da abin da Inusa ya faɗa masa ɗazu, yanzu ya yadda tana da sauƙin kai yadda bai yi tsammani ba. Akwai abin da muke jira ne? Ta tambaye shi. Ya ce eh. Akwai abin da muke jira ne? Ya tambaye ta. Ta ce eh, ka faɗa DPO na ce a sake shi. Gyaɗa kai ya fita daga ofis ɗin. A bakin ƙofa suka yi kicibis da DPO. So kawai sai ya dawo ciki shi ma DPOn ya shigo.
Cikin sauke ɗan numfashi saboda doguwar maganar da ya yi, ya kalli DPO ya ce, "Ka sake shi, ta yafe mai." Da sauri DPO ya kalle ta ta daidai tana miƙewa tsaye, gyaɗa masa kai alamar haka ne ta yi kafin ta fice daga ofis ɗin. Fita shi ma Saraki ya yi saboda ya buɗe, sai ya buɗe za ta shiga motar don a kulle take. Jingina jikin motar ya same ta, don haka tun kan ya ƙarasa ya buɗe motar da smart lock na mota ɗin. Jin alamun ya buɗe motar ya sa ta buɗe ta shiga ta zauna. Kalaman shi na sake yawo a kanta. Shiga ya shi ma ya zauna tare da rufe ƙofar, ya tada motar suka hau kwalta. Ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi ba har suka isa gida. Traffic ya tsaida su. Ɗan buɗe ido ta yi ta kalli titin, ganin yadda ababen hawa suka cika ko'ina, alamun an tashi daga kasuwa. Daga can tsallaken titi ta hango wani tsoho tukub duƙaƙƙe yana takawa a hankali. Hannu ta saƙale hannunsa saƙale da buhu. Ɗan sake buɗe ido ta yi ganin kuɗaɗensa da ya samo sadaka. Bata tabbatar ba amma suna zubewa ta wata 'yar hudar jikin buhun. Kallon traffic ɗin gabansu ta yi ta ga suna da sauran kusan sakan 20 kafin a ba su damar wucewa. Don haka ta ɓalle murfin motar ta fita da sauri. Ƙarar buɗe side ɗinta ya sa ya juyo don ganin ina za ta. Kan idonsa ta kukkurɗa tsakanin motoci har ta ƙarasa wajen tsohon da yake tafiya kamar yaron da yake koyon tafiya. Ta ce, "Sannu baba, kana zubar da kuɗinka a ƙasa baka sani ba." Ɗan tsayawa tsohon ya kafin ya juyo ya kalle ta a hankali, ya kuma kalli hannunta da ta kwaso masa kuɗin ₦50 sai 20 guda biyu. Da ƙyar ya buɗe bakinsa da haƙora da yawa sun zube ya ce, "Na gode jikata, kin ga ban ma kula buhun ya ɓule ba. Allah ya miki albarka, kin ji?" Ta ce, "Amin kakana, ka maida maka kuɗin in kuma gyara maka ya daina zubewa ko?" Ta faɗa tana karɓar buhun nasa ta jirkita shi zuwa ɗaya side ɗin da ya huje kafin ta ɗan nannaɗe bakin ta miƙa masa. "Ga shi kakana, kaga an kusa sakin hannu, ga kuma magariba ta kusa. Ko za ka zo mu kai ka gida tunda a mota nake, kaga dare ya kusa." Karɓa tsohon yana sakin tattausan murmushi a fuskarsa da duk ta mokaɗe. Ya ce, "Na gode jikata, Allah ya saka da alkhairi ya yi miki albarka. Ba ma sai kun kai ni ba dan na zo gida, kin ga kwanan nan ita zan shiga." Ta ce, "Allah sarki, to Allah ya ƙarasar da kai gida lafiya. Kaka, bari in je kar a saki hannu. Allah ya shirya mana ko ya kawo miji na gari," ya faɗa. Da sauri ta amsa da amin tana tafiya har ta ƙarasa wajen motarsu. Buɗe ƙofar ta yi za ta shige, sai kuma ta juya inda ta bar tsohon. Yana nan kuwa tsaye kallon ta yake. Hannu ta ɗaga masa kafin ta shige jin an ba da hannu. Ɗauke idonsa Saraki daga kanta ya maida kan sitiyarin ya ja motar. Haka ta dinga leƙa windo tana kallon tsohon da ya ci gaba da tafiya a hankali. Fuskarsa ɗauke da murmushi har ya shige layin da ya nuna mata kafin ta koma ta zauna daidai tana sauke ajiyar zuciya. Horn ya yi a katafaren gate ɗin kafin gate ɗin ya buɗe ya shiga da motar har wajen fakin. Kashe motar ya bayan ya gama daidaita fakin ɗin, hakan ya sa Kisna kwasan kayanta da purse ɗinta ta fita. Zagayowa ta yi daidai shi ma ya fito yana kulle motar yana miƙa mata key, ta tsaya tana kallon shi ba tare da ta karɓa ba. Ta ce, "Ai kai za ka ci gaba da riƙewa tun da kai ke driving ko?" Ya ce, "No, zan je gida in kwaso kayana tukunna, gobe na dawo." Ɗan shiru ta yi kafin ta gyaɗa kai tun da yau ba za ta fita da dare ba. "Ok, ka je da ita amma ka shigo da wuri don ina da class ƙarfe 9. Wannan ragowar jakankunan kuma na bayan mota naka ne." Ba tare da ta jira me zai ce ba ta yi gaba kafin ta ɗan tsaya ta ce na gode, ta ci gaba da tafiya har ta shige falon. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.